Barka da gaba sama dole ana horo na murja. Duna banda gudu ko gangara ne.
Hausawa na cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To ina ma'abota kallon damban? To gobe ne ranar, gobe Ladi 8 ga watan 10 shekara ta 2023, inda wasu za su yi farin ciki, wasu kuma su fitar bakin ciki. Domin kuwa gobe Ladin an haɗa dambe tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren Arewa da autan na Aisha yaro mai kifaɗi daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba na naira ɗai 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 har naira 100,000, inda za a fafata shi a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Ya'yan Tifa. Sannan ya sake haɗa wani damban inda za a fafata tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe za a fafata shi duka gobe Ladi 8 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Ya'yan Tifa. Domin haka gobe Ladi wasu za su yi farin ciki, wasu kuma su yi baƙin ciki. To ku biyo mu domin kallon suwaye za su yi farin ciki ko kuma wasu su yi baƙin ciki, Arewatawan ne ko kuwa Gurmaɗa, Kudawan ne ko kuwa Gurmaɗa. Domin haka gobe Ladi ku tururuwar zuwa gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yayan Tifa. Ya ku masu kallon dambe, masu kallon damben jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayyar Abuja, kar ku bari a baku labari, kar ku biye ta masu zagin mutane su zo suna ba da haƙuri. Masu kallo, sai kun zo ranar Ladi gobe 8 ga watan 10 shekara ta 2023 gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yayan Tifa. Sai kun zo. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Daure nuna faɗa noman ka ɗan cana. Yaro baya haye baya haye. Hannu ta